Virgin Maid kashi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dago da ya cike da mugunta yana saka hannunta tare da sata ta dafa bango. Tana ɗan sunkuya tare da juya masa baya tana masa goyo san bai nufi ƙasan ta ba hankali ba, cikin wani irin zafin nama ya buga mata jikin nasa. Yana mata wani irin buga pat pat pat, a minti 2 ya buga mata ya fi ƙarfin sau 50. Azaba ne yana ta ko magana, domin kamin ta buɗe baki ma za ta ji wani abu burin pat. Hawaye ne ya fara zuba mata. Wani irin buga mata da ya flat ta tana jin wani irin ruwan azaba na zubo mata, wanda ta fi tunanin jini ne ya mata kaca-kaca. Wurin raɗaɗi yake mata na zugin azaba. I'm sorry oga, please, I'm gonna die. Dago ta babu imani yana ƙara ɗaura hannunta a filo. Ganin jikinta ya yi weak sa shi janta ki kamar mara galihu. Yana dirar da ita a ƙasa. Dafa bed ɗin yayi yanzu sai na ga ƙarshen dafa bed ɗin sai na ga ƙarshen iskancin ki yau. Na tuba oga, na tuba boss, please shut up. Yayi magana yana daka mata gigitaccen tsawa da ya sa bakinta ɓamewa. Jiki na rawa ta dafa gadon, nan take ya ci gaba da zura mata ƙaton jikin nasa. Yana cin wurin tare da darje fata wurin. Jini da ya ji na zubowa kamar famfo, wannan ya sa shi lallafawa yana koma tare da kwanciya rigingine. Out of my room now. Ji ya yi mata magana manjo ya sa ta jiki yana rawa a tale a gwale tana ɗingishi tana ɗingisa ƙafa ta fice daga bedroom ɗin. Shi ko abinka ga sababbi ko a gefen mayafin shi ma bai ƙi a daɗo masa irin ta 10 zuwa sama ba. Komawa yana kwanciyar sa tare da yi ma bedroom ɗin nasa ki. Wannan kenan. Mom ce ke kaiwa da komowa tana Safa da Marwa tare da zaman jiran fitowar Faruk. Good morning, ta ji muryarsa yana saukowa daga stair ɗin benen falon. Wannan ɗin ƙaniya, na ce ƙaniya, haba Faruk, wannan wani irin shashanci ne? Kullum sai na kori ma'aikatanka. Jibi fa da wasu yarinyar kirki, ko sallama ba ta yi min ba. Sai dai ta bar min sallahu ta ajiye aiki. Wannan wani irin shashanci ne? Ba ka da dama. Takowa ya zuwa inda take tsaye a hankali ya tsuguna gabanta yana cewa, I'm sorry mommy, na gaji da wannan ladabin naka. Ina buƙatar ganin suruka ni ma. Na ga jikokina, don haka ka fara neman wacce zaka aura nan kusa. Shiru yana kallon momin nasa kamun ya motsa bakinsa yana sauke mata sexy eyes ɗin shi. Mom, na yi barci jiya cike da jin daɗi ne, sai dai a barci na ga wani abu na ban haushi da ya ɓata min rai. Saurin kallon sa mom ta kamun ta ce, me ya faru Faruk, me ka gani? Gani ta lokaci da idanunsa ya rine. Hawoyin hannunsa sun tashi tare da kuma gargasa. Mommy, wata yarinya ce ta kare ni. Mom, ji nake ina zan ga yarinyar nan. Sai na ƙarar da danginta kaf da a ce zan iya. Ba ita kaɗai ba mom, wannan mafarkin kawai da na yi nata ji nake yi tamkar. Haba Faruk, calm down mana. Macen mafarki ba zai taɓa zama gaskiya ba ai. Ba zai taɓa zama gaskiya ba insha Allah. Ai babu mace mai tsaurin idon marin soja. Sojan ma jarumin namiji tsayayye kamar ka. Ina wannan ma ba zai taɓa yiwuwa ba. Hajiya Salma ta ƙare magana tare da dafa kafaɗarsa alamar rarrashi. Sauke ajiyar zuciya yana ɗan cizon leɓɓansa na ƙasa kamun daga bisani ya ɗago da sexy eyes ɗin shi. Yana kallon Mom Salma tare da cewa, Fine. Find another virgin maid. Gyaɗa kanta Mom Salma ta cikin sauri tare da gamsuwa da ɗan nata 100%. Kallon Mommy ne take masa. Ok, mu je ka yi breakfast da Fahad. Miƙewa daga durƙushen da yake yana taka cike da takunsa na Miss Arrogant. Bin bayan sa Mom Salma ta yi a zuciyarta tana tunanin anya na bari Faruk ya auri kowace irin mace kuwa, sai na yi mata bincike ciki da waje. An kai ta asibiti an shaida min ba watsatsiya ba ce ba. Don ba zan zalunci ɗana mutumin kirki ba na haɗa sa da ballagazar mace. Dole matar da Faruk zai aura ta zamana tana da abubuwa masu kyau, iliminta, wayewa, ba kuma 'yar ƙananan mutane ba. Don yanzu auren ƙwarya tafi ƙwarya muke. Tana wannan tunanin ne ta bi bayan sa suna nufar dining room ɗin. Ta ɓangaren gidan Malam Kadarko kuwa bai san menene Ummu ta ba sai a ranar Lahadi da Malam Iliya da sauran malamai suka taho rumfarsa, rumfar da yake sai da kayan hatsinsa. Dan suka masa kyakkyawar tijara tare da tasa shi suna cewa sai ya ba su Ummu sun zane ta, ai bata fi ƙarfin hukunci ba. Duk da ran Malam Kadarko ya ɓaci sakamakon cin masa mutuncin da su Malam Iliya suka yi. Amma a haka jin za su hukunta Ummu ya sa shi sakin murmushi ko a jikinsa ya ce, ku mu je na fito muku da ita ku yi mata ɗan karen duka. Bayan kun tafi ni ma na daɗa naɗa mata nawa, don yau sai na sa ta fitsari ma don azaba. Haka suka yi zuga ciki har da 'yan kallo, wato yaran layi, wasu na tausaya ma Ummu, wasu kuma.
Na farin ciki a ce wasu Ummu muguwa ce. Ta kama yara ta kila kamar ta samu jakuna. Gashi iyayensu su mata magana da ta jara su. Dan ita ma ba ta da dama. Ta kai ta kawo idan ta ci mutuncin mata akan ta kai ta kawo idan ta ci mutuncin mata akan 'ya'yanta, sai matar ta ce maganin ki gyatuminki aiki masa, kin yi masa ma baki masa ba ma duka yake miki safe rana yamma. Ku je ku tafi ku barta da Allah. Gafara dai, ina kike Laure? Laure na malam ya fara kwaɗa kiran Umma, wanda a surun ya tsaya bai shigo ciki ba da sauran jama'a. Kiran da salbi Umma ta tawo zuciyarta babu fargaba komai, tsayawa ta tsoro tana kallon dandazon jama'a da suka cika mata zauren gidanta. Lafiya malam, wannan mutanen fa? Sai magana tana kallon malam Karako da ke fiddo idanu na masifa. Yo, ƴan lilan naki ne ta ɗauko maki magana. Nan take Kadarko ya kwashe duk yanda suka yi ya faɗa mata tare da ƙara ƙarkewa da cewa ta fito da jibgi banza su ma su bugi jaka. Nisa Umma tai tana jan baya tare da cewa to malam, shiga ka nemo ta ciki mana sai ka fito da ita. Fakan fakan ya ciki yayin da malam Iliya ya fito da bulalarsa da ya sa akan aka baɗe masa ita da man kaɗe. Dawa baba yana hushi tare da cewa ina baƙar ƙarfar take? Kallon sa Umma tana sake murmushi kana ta juya ta kalli inda baba yake. Ai Umma ta yi muku nisa. Ka manta ne ta samu makarantar kwana a can garin Abuja? To tun safe Ibrahim ƙanina kawunta ya zo ya ɗauke ta suka tafi tare. Sai dai kuma musu fatan dawowa lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umman Suleimanu, haka kika koma? Ke ma wannan yarinya ta lalata ki? Ai duniyar yarinya yanzu me za mu ce masa mutanen da ta zuba musu karara a jiki? Kallon maza Ummu ta musu tana juya cikin gida abinta tare da barin baba da su malam Iliya baki a sake. Wannan kenan. To safiyar Litinin wato Monday, a tare suka miƙe duka ɗaliban ciki har da Anam da Ummu wanda suke baƙi kuma farkon fara ɗaukar darasi a wannan makarantar kwanan. Good morning, class. Morning ma, ɗaliban suka amsa tare kan Miss Johnson ta yi musu umarnin zama. Whiteboard ta nufa tare da rubuta biology. Juyawa ta tana murmushi tare da cewa I see there's a new face here, right? Yes ma. Who is class captain? A hankali Binafa ta ajiye school bag ɗinta tana miƙewa tare da faɗin it's me. That is very good. Among those new students that start coming today, za mu fidda mace ɗaya da kuma ke. Zan muku tambaya akan karatunku. Idan ke kika ci, za ki ci gaba da zama class captain. Idan kuma kika faɗi, to ita ce za ta zama za ta amsa position ɗinki. Ki da assistant ɗinta. Okay class? Yes ma. Duka aji suka amsa mata cike da confidence. Benifa ta fito yayin da su Ummu da sauran ɗalibai su kusan biyar ke raba idanu wa zai fita a cikin su. Miss Johnson ne ta yi duba gare su tare da cewa ku zaɓi ɗaya daga cikin ku ta fito yanzu a yi da ita. Shiru duka suka yi yayin da Anam ta yi saurin cewa Ummu ki je. Jin ta ambaci sunan Ummu yasa sauran ukun cewa Ummu ta fita. Cike da mutuwar jiki Ummu ta miƙe dan turancin ɗaliban makaranta da ƙyar take ganewa bare kuma na malamai. Please clap for her. Rap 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 kake ji hannun ɗalibai. Tsayawa ta tana facing ɗin Benaifa da kallonta take ce dariya ta furta so for baby girl. Shiru Ummu ta nan take ɗaliban ajin suka kece dariya su ma tare da kirari suna kiran sunan Binafa tare da ihu suna faɗin bravo. Katse musu Miss Johnson ta tare da cewa ai ba a fara ba bare a san waye fi wani. So I need your concentration, please. Shiru duka aka yi nan ta fara rubuta what is a vertebrate and invertebrate animal? Ta yi magana tana kallon Binafa da kuma Ummu. Cat, cewar Binafa kai tsaye. No, I said what is vertebrate animal. I didn't say you should give me the example of vertebrate, just the definition. Shiru Binafa tana tsayawa tunani. Wanda Ummu ce ta ɗaga hannu malaman na cewa okay, cike da confidence ta fara cewa vertebrate animal is the one that have a backbone, while invertebrate is the animal that doesn't have backbone. Example of vertebrate: goat, dog, cow, e.g. While invertebrate are shark, fish. It has only cartilage, not backbone. Wani irin ihu class ɗin suka ɗauka, ‘yan fatin Binafa na toki. Murmushi Miss Johnson ta tana hugging ɗin Ummu tare da cewa wish you all the best day. Tabbas duk da kasancewar next upper week za ku fara exam, amma na san za ki yi gwaggwara. All of you should go back to your seat.
Juya suka yi a tare suna koma mazauninsu, yayin da nan take Miss Johnson ta gabatar da new captain nasu, wato Ummul Khair Abdulaziz, sai kuma mataimakiyar ta Binafa. Wannan kenan. A wannan rana san Binafa haushi ya gama cika ta, magana ma ta daina yi wa kowa. A haka aka tashe su suka koma hostel. Gashi haushin ta ɗaya haɗa su ɗaki ɗaya da aka yi. Kawai ta koma ɗaki, wayar ta ɗauka suna video call da Mom Salma da ke office a daidai wannan lokaci. Wa ya taɓa min baby na ne? Abin da take kenan cike da nuna kulawa akan ɗiyan nata. Ƙwalla ne na baƙin ciki ya ciko idanunta. Mom, she is ita ce newcomer, kuma sannan yar matsiyatan talakawa ya ce ta zo ta zama shugabana ni Binafa. Mom, wallahi na tsane ta, ba na son ta, ba na son buɗe ido na ganta a tare da ni. Shh, take it easy dear. Ina take? Motsin shigowa Binaf ta ji, wanda ya sa ta juyowa. Umma ne ta shigo, fuskar ta ɗauke da fara'a, tana isowa inda Binafa take tare da cewa, "Hi friend." Kallon banza Bina ta yi mata tana juyawa Mom Salma fuskar Ummu. Uwar Mom ta mata wanda kamar ta magana kit Bina ta kashe waya. "You see her?" Ta yi magana tana taɓa baki tare da kallon Ummu, tana ci gaba da cewa, "She is my mom. Ina taki mahaifiyar? Kin ga inda nawa take, cikin office mai kyau da sanyin AC, but what of your own? Tana nan a bakin rijiya ko cikin hayaƙin itace. Ko a nan ya kamata ki gane ruwa ba sa'an kwando ba ne ba. You have to pack up your things and go back to public school. Nan ne daidai da ke na talaka a irin ki." Murmushi Ummu tare da ta ji zafin maganganun Bina ɗin, amma sai ta bushe da dariya tana cewa, "Oh Bina fa, me ya zafi? Ko yunwa kike ji ne? Sorry, you hear? Yanzu za a kawo mana lunch." Ta ƙare magana tana dafa kafaɗar Bina. Saurin ture hannunta ce kamar ta ga virus kamin ta juya cikin sauri tana fincikar rigar tare da wurgi da ita. Ya zama daga ita sai vest. Ruwa ta buɗe tana ɗaukar wani abu kamar turare tare da feshe ɗakin da shi, tare da inda Ummu ta dafa mata, wato sanitizer. Juyawa Ummu ta tana dariya tare da shigewa bathroom don ta watsa ruwa. Wannan kenan. A ɓangaren Faruk, tun bayan fitarsa gida, kai tsaye gidan hutawar shi ya nufa tare da kiran big ladies ɗin shi su kusan huɗu. Don a ƙa'idarsa idan zai yi sex yana kuma so ya samu cikakken gamsuwa, to sai ya haɗa mata huɗu. Jiki na rawa na fara kusa kaina cikin gidan, wanda a falo na ga babu komai sai kayan mayan mata, kayan manyan mata a ƙasa da handbags ɗinsu. Wani irin nishi nake ji da gurnani daga cikin restroom ɗin, wanda ya sa ni saurin nufar ciki. Mata ne su uku, duka sun dukkaninsu haihuwar uwarsu, haka shi ma wannan ta kama, wannan ta kama nan, wannan ta kama can. Yana tsaye tamkar wani sexy boss da shi. Ɗaya daga cikinsu ne ta duka gwiwanta ƙasa tana kama ƙasan shi tana turbitsawa ƙaton abin nasa a bakinta tare da sucking ɗinsa. Ɗaya kuma tana daga tsaye tana aikin shafa jikin shi tare da mulmula nipples ɗinsa. Ta sa bakinta ta tsotse hannayensa ta shafa ko ina na jikinsa. Ɗayan kuma shi ogan yana aikin tura yatsarsa a vagina ɗinta, yana shigar da hannunsa duka kamar irin wawagegen bahon nan, haka wurin yake. Sai nishi take yi. Haka shi ma daɗinsa ya gama kai masa ƙololuwa. Wani irin jan ƙasansa da aka yi ana tsakiya, bai san lokacin da ya fara zuba abinsa a jikin nasa ba. Saurin juyawa tana dafa bango yana shigar da ƙasan nasa a cikin jikin nata tare da fara cinta yana bubbugar mata mazaunanta da hannunsa, shi kuma ƙasansa na buga mata gatso babu ƙaƙƙautawa. Ganin irin wannan baɗala ya sa ni saurin sakin masu laptop ɗina ƙasa, ji kake tarts ya faɗi a ƙasa, wanda daga ji na fahimci ya tashi a aiki. Sai bayan kuma wani lokaci ne, tun daga wannan rana ban kuma ɗaukar laptop ɗin ba sai ranar 26/1/2023 Thursday a makarantar su Binafa, domin nan na nufa, wanda tun da na isa cikin makarantar na tabbatar da babu lafiya don hayaniyar da ke tashi. Ihu Binafa take tana faɗin ta yaya matsiyata talakawa za ta zo na ɗaya, ita kuma ta zo na biyu. Da ƙyar Miss Johnson ta iya janta a office tare kuma da rarrashinta. To ita dai Ummu tunda ta ga haka ta ɗaga yar Nokia ɗinta ta sanarwa ta wa ɗauke ta, wato kawunta Ibrahim. Fakin komai na tana nufar gate ita da ƙawayenta. A nan ko sai farin ciki take dan ta dakatar da iyayenta da zuwa ɗaukar ta. A cewar ta uncle ɗin Ummu zai taho da su. Wata irin mota ne ta shigo harabar makarantar ƙirar Silent Killer. Ha! Kin ga 'ya'yan masu kuɗi.